Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Manal, babi na 46. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku. Suwaye Sa'ami? Alhaji Umar da mutane suka fi sani da Alhaji Umar Giru ɗan asalin jihar Kebbi ne a garin Giru da ke ƙarƙashin Suru Local Government. An haife shi a babban gidan da ya yi suna matuƙa a cikin garin Giru, saboda kasancewarsu manyan mutane masu ƙarfin ilimin addini. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Su kusan 27 mahaifinsu ya haifa. Maza sun fi yawa don mata huɗu ne kawai a cikinsu. Sauran su 27 duk maza ne. Malam Ibrahim shi ne mahaifinsu, sai iyayensu mata guda uku. Ta tsakiyar ita ce mahaifiyar Alhaji Umar. Shi kaɗai ta haifa a duniya, sauran 'ya'ya 26 ɗin duk matan ya Sauran 'ya'ya 26 ɗin duk na matan na biyu ne. Sauran 'ya'ya 26 ɗin duk na mata biyun ne. Dan matarsa ta farko haihuwarta 11. Amma 'ya'ya 16 duk nata ne. Sai amarya na da guda 10 cif, duk da ita ma dai wasu sun rasu a ciki. Kishi sosai ake zubawa a gidan Malam Ibrahim. Hakan ya sa 'ya'yansa suka taso da zafin 'yan ubanci. Kowa ɗan ɗakinsu kawai yake so. Wannan aƙidar ta fi wahalar da Umar don shi kaɗai shi mahaifiyarsa ta haifa. Shi ya sa sam baya jin daɗin wannan zaman. Ya sha wahala ƙwarai da gaske a hannun 'yan uwansa. Har ta kai karatun ma baya fahimta, don a nan cikin gidan nasu suke ɗaukar ilimi wajen mahaifinsu. 'Yan uwansa manya ne kuma su ne gardawa a yanzu. Ganin yadda Umar ɗin ke cikin tsangwama da kyara, hakan ya sa mahaifinsu ɗaukarsa sai ya ba wa wani amininsa, shi ma malami ne a nan can cikin birni. Yana da talin almajirai kuma alhamdulillahi ana karatu. Mahaifiyarsa ta sha kuka, amma hakan ya fi mata kwanciyar hankali a kan zamansa a gidan. Umar ya koma cikin birni kuma alhamdulillahi yana samun ilimi. Ya kuma kwantar da hankalinsa sosai don Malam Kamisu ya saka cikin 'ya'yansa babu bambanci. 'Ya'yan Malam Kamisu suna karatun boko, hakan ya sa shi ma Umar aka saka shi a boko. Za ma mu iya cewa Umar ya fara karatunsa cikin nasara. Kasancewarsa yaro mai basira, cikin ƙanƙanin lokaci ya zarra. Ga kuma ilimin addini shi ma alhamdulillahi. Umar na zuwa Giru akai-akai saboda mahaifiyarsa. Don haka canjin da rayuwarsa ta samu a bayyane yake ga kowa. Ci gabansa na saka 'yan uwansa sake jin tsanarsa da hassadarsa su da iyayensu. Sai dai babu yanda za su yi, a haka ya gama secondary school ya fara jami'a. Yana level 200 Allah ya yi ma mahaifiyarsa rasuwa. Ya shiga tashin hankali matuƙa daga shi har mahaifinsu. Sai dai babu yanda aka iya da hukuncin Ubangiji. Bayan rasuwar mahaifiyarsa ya sa ransa dangana, ya mai da hankalinsa ga karatunsa. Har Allah ya sa ya kammala jami'a. Haka kuma lokacin Allah ya ma uban riƙonsa Malam Kamisu rasuwa shi ma. Sai Umar ya sake shiga tashin hankali. Don komai sai ya fice masa a rai. Da haka ya tafi yin sabis ɗinsa nesa da Kebbi. A jihar Neja cikin garin Minna Umar ya fara sabis. Inda a nan kuma Allah ya haɗa shi da matar aure. Lubabatu, yarinya kyakkyawa mai ilimin addini da nutsuwa. Gata da haƙuri da tarbiyya. Cikin ƙanƙanin lokaci soyayya ta ƙullu tsakaninta da Umar, da hidimar ƙasa ta kawo sa garin Minna. Lubabatu su biyu ne a wajen mahaifinsu, daga ita sai ƙanwarta Shamsiyya. Su ma Allah ya ma mahaifiyarsu rasuwa, matar uba ke riƙonsu. Suna matuƙar shan wahala a hannunta. Haka ya sa Umar na nunawa yana son Lubabatu mahaifinta ya bashi. Cikin ƙanƙanin lokaci aka gama komai, don har kafin ma ya gama sabis har ranar aure an saka musu. Yana kammalawa aka sha biki a nan Giru, aka kawo amarya family house ɗinsu. Don ba auren nasu kaɗai aka yi ba, har da na wasu a cikin 'yan uwansa da su ma aka yi duk a ranar. Sai da aka gama shan biki, bikin da aka nuna matuƙar bambanci. Don sam Umar bai da wani gata a cikinsu.
Gashi ita ma Lubabatun duk sai a hankali tunda dai ba su da wani gata su ma sakamakon rashin uwa. Haka dai aka yi biki aka gama, amare suka tare da mazajensu. Umar baya son zama a Kiru, amma saboda kunyar mahaifinsa ya kasa magana. Ga aiki ya samu a Kebbi. Sai zamana dole ya koma Kebbi, sai weekend yake zuwa. Sam Lubabatu ba ta jin daɗin zama a cikin waɗannan ahalin. Dan kishi da ‘'yan ubancin da ‘yan uwansa ke nuna masa. Duk sai ya tattaro ya koma kanta a yanzu. Ga matan ‘yan uwansa su ma sun saka ta a gaba. Facalanci mai muni suke zubawa a tsakaninsu. Musamman ma da matar yayansu na biyar wanda Umar ke bimawa a wajen malam mai suna Talle. Talle irin matan nan ne masu mugun hali da hassada da ƙyashi. Dukkan wani ci gaba ta fi son a ce ita ce da shi, yaranta biyu a gidan. Habibu da mace, sai ƙaramin ciki da take yi da laulayi. Ta yi matuƙar tsanar Lubabatu a gidan don ta fi ta wayewa da ci gaba. Iya ta yi karatun boko har zuwa sakandare kuma gana addini don ta yi sauka. Su kuwa mafi yawansu, musamman ma Talla, ko ta allon ma bata nutsu ta yi ba sai talla. Sosai matsi ya ma Lubabatu yawa. Don matan 'yan uwan mijin nata sun haɗe mata kai bisa jagorancin Talle. Ko da yaushe tana a ɗaki babu sakewa. Idan ka ga farin cikinta sai dai idan Umar na gidan. Babu kuma wai zaman nasa na hana ai mata wani abu ne, a'a. Farin cikin da yake bata a gidan ne kawai ke sauƙaƙa mata baƙin cikinsu. Ana haka ta samu ciki, haka ta yi ta renonsa har lokacin haihuwa. Sai dai Allah bai yi ba ma mai rayuwa ba ne, a wajen haihuwa ya rasu. Ita ma ta sha wahala. Wahalar da ta saka Umar roƙon mahaifinsu ɗaukar ta su koma cikin Kebbi. Don kuwa tana naƙuda matan gidan nan babu wanda ya kula ta, wai ai bata gaya musu ba. Wannan ya ja ta sha wahala don har ɗan ma ya rasu. Sai da malam ya shigo gidan ne yake ji a wajen yara, ran sai ya ɓaci, sai aka kira wata unguwar zoma da ke nan kusa da su. 100% Malam Ibrahim ya goyi bayan hakan. Aiko ya tattara masa matarsa suka yi wucewarsu. Wannan abu ya baƙanta ma mutanen gidan nan rai, musamman ma irin su Gambo. Sai dai babu yanda za su yi sai haƙuri. Komawa Kebbi ta ma Lubabatu daɗi matuƙa. Dan hayar gida madaidaici Umar ya kama musu. Ya kuma nema mata admission ta koma makaranta. Alhamdulillahi komai na Lubabatu na samu yanzu. Ba ta da wata damuwa, ga Umar abubuwa na ta zamar masa. Dan ya shiga harkar kasuwanci, ta ko'ina kuɗi ke shigo masa. Sosai yake ƙoƙarin taimaka ma mahaifin nasa da ma 'yan uwansa. Duk da ba su taɓa nuna jin daɗinsa akan abin da yake musu ba. Sai dai Haruna mijin Talle shine da yake dama tun can yana son Umar. Matarsa ce da mahaifiyarsa da 'yan uwansa kan canza masa tunani wani lokutan. Amma a yanzu sai yake ƙin biye musu, suka kulle da Umar ɗin. Har ya fara jan ra'ayinsa ya fara kasuwanci shi ma a nan Kiru ɗin. Abin da Haruna ɗin ya yi ya ƙona ran matarsa da 'yan uwansa. Amma ya nuna musu shi fa babu abin da Umar ya masa. Don haka babu ruwansa da ɗaukar ma kansa haƙƙin ƙuntata masa. Wannan abu da Haruna ya yi ya saka mahaifinsa farin ciki, ya dinga saka masa albarka.
Shaƙuwar Haruna da Umar ta sa Umar ɗin cewa Haruna ya bashi Habibu ya saka shi a makaranta. Babu musu kuwa Haruna ya bashi, yana ta faman godiya. Sai rigima ta ɓarke don tallacewa ta ba za ta yi ɗanta ya koma hannun maƙiyinta ba. Shi ko ya ce ba ta isa ba don ya bashi kuma babu yanda za ta yi. Rigima ta rigima har Haruna ya yi ma Talle saki ɗaya. Ya ɗauki Habibu ya ba ma Umar. Sai da aka yi ta roƙonsa, Talla ma ta kusa gama idda sannan ya maido ta ɗakinta. Rayuwar Habibu ta inganta don Lubabatu da zuciya ɗaya ta riƙe Habibu kamar ba uwarsa ce ta gallaza mata ba. Habibu ya fara boko da Islamiyya kuma alhamdulillah yana fahimtar komai don yaro ne mai ƙwazo. Yana son Lubabatu da Umar. Don yadda suke tattalin rayuwarsa har ji yake sun fi ma iyayensa. Saboda Talla masifaffiya ce, har su ‘ya'yanta ma ba daɗinta suke ji ba. Sai da Habibu ya kammala firamare sannan ya fara zuwa Kiru. Dan malam ne ya saka wannan dokar saboda sanin halin uwarsa.
Duk da ci gaban da Habibu ya samu, bai hana Talla nuna tashin hankali da son ganin ɗanta ya dawo gare ta ba. Sai dai babu yanda ta iya. Dan Haruna ya tabbatar mata in dai ta yi masa hauka, sauran mata huɗun ma da take da su zai kwashe ya ba ma Umar ɗin. Kana ita kuma ya sake ta. Wannan furucin ya tada mata hankali, dole ta yi shiru. Amma sai ta koma yi ma Lubabatu habaici da gorin haihuwa, don ita tun waccan haihuwar bata sake yin wata ba har yanzu. Yadda take mata gorin haihuwa, haka sauran matan gidan su ma suka fara. Sai ya zamana sam kwanakin da suka yi a Giru bai mata daɗi ba. Ba ma su gama cika kwanakinsu ba ta ce ita za ta koma. Haƙuri Malam Ibrahim ya dinga bata kamar ba surukarsa ba. Ita kuma ta ce babu komai baba. Haka dai suka dawo Giru har da Habibu. Ashe Allah mai rahama mai jin ƙai, tana maƙale da ciki har na wata 2. Tare ni cikinta cikin aminci da yarjewar Ubangiji, babu wanda ya san tana da shi. Har sai da ya shiga wata 8 Baba Haruna ya zo Kebbi ya ganta da shi. Ya yi ma ɗan uwan nasa murna matuƙa, yana dawowa Giru kuwa ya fasa zancen. Ashe shi baba ya san da cikin. Dan Umar ya sanar masa, amma ya shiru don ya fahimci yadda Umar yake rayuwa a cikin 'yan uwansa da matansa. Da yadda ita ma matar tasa ke fuskantar kyara da hantara wajen surukansa. Aiko wannan bakin cikin sai da ya ɗaga musu hankali, musamman matalle. Dan da farko ma sai da ta jefi cikin da mummunan kalmar da ta saka Haruna marinta. To babu da yanda suka iya, haka Allah ya sauƙi Lubabatu lafiya, aiko ta haifi ‘yarta mace. Habib ya fi kowa murna da farin ciki da samun ƙanwa. Girbaba ya ce su dawo a yi suna, haka kuwa aka yi, duk da Lubabatu bata so ba. Amma darajar baba ba za ta iya yin komai ba. Shagalin suna aka yi na garari da faɗa a ji, don Umar ya kashe kuɗi matuƙa. Da yadda a lokacin kowa ya fahimci lalle ya kama ƙasa. Dan lokacin tabbas kuɗi na shigo masa, alhamdulillahi. Sosai mahassada suke ta zuba hassadarsu. Dan su Talle dai habaici suke yi. Idan ana son nuna musu an yi kuɗin, me yasa bata haifi namiji magaji ba? Babu wanda ya kula su dan su ne jahilai. Bayan suna da sati ɗaya suka shirya komawa Sokoto saboda makarantar Lubabatu da Habib. Amma sai Talle ta yi tsalle ta dire, Habib ba zai koma ba. Nan ma ubansa Haruna ya ce bata isa ba, ta yi kaɗan. Haka tana ji tana gani suka tattara suka wuce suka bar su da ƙunar zuci. Bayan haihuwar Asiya, Lubabatu bata sake samun ciki ba. Da haka ta mai da hankalinta kan yaranta biyu, wato Habib da Asiya. Gata suke nuna musu matuƙa daga ita har Umar ɗin. Ga tarbiyya suna samu mai inganci sosai. Habib ke son Asiya. Dan ita yake kallo a matsayin ƙanwarsa, uwa ɗaya uba ɗaya, ba ƙannensa na girba. Yakan je Giru ɗin wani lokacin ma har da Asiya. Amma san babu mai nuna wa Asiya soyayya sai baba kawai da Baba Haruna. Sai kuwa shi Habib ɗin da ke zama ya ta kaffa kaffa da ita. Duk da kuwa hakan baya hana Talle dukanta da hantarar tata. Dan ga baki ɗaya kiyayya da take ma Lubabatu da Umar ta koma kan Asiya a yanzu. A haka Habib ya kammala karatunsa. Sai nuna yana sha'awar aikin ɗan sanda, aiko babu ɓata lokaci Baba Umar ya sama masa. Ya fara aiki, babu jimawa Asiya ta kammala sakandare ta fara jami'a ita ma. Sai kawai Baba Umar ya yanke shawarar haɗa su aure. Ko da ya tuntuɓi Lubabatu ta yi murna sosai, don a cewar ta wa suke da shi bayan Habib ɗin da zai riƙe musu yarinya. Habib tarbiyyarsu ne, haka Asiya. Suna kyautata musu zaton alkhairi. Wannan magana ta ƙara masa ƙwarin gwiwa, ya nufi guri da batun. Nan ma baba ya matuƙar murna da sanya masa albarka, haka ma Baba Haruna. Amma baba ya ce su yi shiru da zancen kawai sai ranar ɗaurin aure. To dama akwai bikin jikokin gidan da za a yi har su bakwai. Saboda yawan family ɗin da wahala kaga an tashi auren yara an aurar da ɗaya ko biyu, haka kuwa aka yi. Aka fara taron biki ba tare da kowa ya san da na Habib da na Asiya ba. Har ita Hasiyan da Habib ɗin kuma. To dama yanzu dai inda za a aurar da yara a gidan Baba Umar shi ke yin komai na hidimar ba tare da gajiyawa ba. Duk da ‘yan uwansa ba su taɓa gode masa ba, sai ma zaginsa akan kullum baya musu.
Baba Haruna ne kawai mahaifin Habib ke ganin kyautatawarsa. Ba ƙaramin tashin hankali kowa ya yi ba lokacin da aka ji a ɗaurin auren har da Asiya da Habib. Tabɗijan, in ji mata. Ai a ranar kowa ya ga ainihin talla a wannan gidan. Ta yi tijara ta fitar hankali. Ta yi tsalle ta dire akan bata yadda ba kuwa. Ai kuwa Baba Haruna ya ce idan bata yadda ba kuwa, sai dai ita ma ta koma gidansu da zama. An sha rikici kan ba na wasa ba. Har ma waɗanda ba su san ainihin matsalar gidan ba da takurar da Umar ke fuskanta da iyalansa kowa ya sani yanzu. Baba ne dai ya sa Baba Umar da Lubabatu da tsiraran danginta da suka zo biki. Dan ƙanwata ce ma kawai Shamsiyya da ita ma yanzu ta yi aure a Kaduna har da yaranta biyu. Sai dai mijinta yana tafiya da ita ne Lagos, shi ya sa ma sukan daɗe ba su haɗu ba. Dama dai an tsara ma amarya da ango gidan da za su zauna a nan Kebbi. Da haka can suka tare. Su dai suna musu addu'a da fatan zama lafiya da zuri'a mai albarka. Alhamdulillah, Habib na nuna wa Asiya kulawa, duk da kuwa a yanayin nasu kamar dai babu wanda ke son ɗan uwansa da kalmar soyayya sai dai ‘yan uwantaka. Kawai iyayensu sun musu shigar sauri ne tunda dai ba su tambaye su ba. Amma kuma ba za su taɓa iya musu da su ba, don haka suka haƙura suka amshi juna kamar babu komai. A farkon zaman tarbiyya da ilimi ne kawai ke jagorantar zaman auren. Amma a hankali sai Asiya ta fara son Habib, so kuwa mai tsananin gaske. Tun bai fahimci ƙanwar tasa ta faɗa soyayyarsa ba har ya fahimta. Don haka ya sake ninka kulawar da yake bata. Ba wai shi ma Habib ɗin baya son Asiyar ba ne, yana son ta shi ma sosai. Sai dai shi talla mahaifiyarsa ita ce matsalarsa. Dan yana samun matsi a gurinta a duk sanda ya je Giru a kansa ya saki Asiya komin daren daɗewa. Irin waɗannan abubuwan yasa yake jin baya son zuwa Giru ɗin. Asiya kuwa tun da suka yi aure bai yadda ta je ba. Sai ya fake da karatun da take yi. Baba ne kakansu idan ya samu lokaci yana shigowa Kebbi, shi ma Baba Haruna haka. Dama su ko zuwa suka yi sai dai domin su, ita ma dai Asiya ta mayi mahaifiyarta Lubabatu. Dan sai da ta shekara 5 har ta kammala karatunta ma da sabi sannan Allah ya bata ciki. Babu irin tijara da talle ba ta yi mata akan wannan rashin haihuwar ba. Amma kowa ya uwar watsi da ita har shi ɗan nata Habib. Dan yanzu ma ba a nan Kebbi suke ba, an mai da shi Kebbi, can suke zaune shi da Asiya. Sosai Baba Umar da Mama Lubaba da suka yi farin ciki da samuwar cikin ‘yar tasu. Haka ma kakansu Baba Ibrahim da Baba Haruna, wato mahaifin Habib. Gambo kuwa sai ta yi ta aibata cikin har dai Baba ya tsawatar mata. Ciki ya girma suka dawo Kebbi haihuwa. Inda Allah ya sauƙi Asiya lafiya ta haifo ‘yarta mace mai kama da ita da kakarta Lubabatu. Babu ta inda yarinya ke kama da Habib gaskiya. Oho, hakan bai damu Habib ba, farin ciki yake shi ma ya samu ɗiya jininsa. Haka ma Lubabatu da Baba Umar da Baba Haruna sun nuna farin cikinsu da samun jika. Gira aka koma aka yi suna saboda Baba, sunan da ya haɗa hargitsi da farin ciki duk a lokaci guda. Don kuwa talle ana kai mata ya ko taɓawa ba ta yi ba sai cewa ta yi ai ba 'yar Habib ba ce. Don babu ta inda ta yi kamanni da shi. Wannan magana ta tada ƙura matuƙa, ƙura irin wadda a karo na farko Baba Umar ya zuba tsiya irin wadda ba a taɓa zaton ya iya yi ba. Dan sai da talle ta raina kanta kuwa. Murmushi Baba ya dan shi kanshi da ya haifi Baba Umar bai san ya iya faɗa haka ba. Saboda baya yi, shi mutum ne mai sanyi da nutsuwa. Wannan tijara da Baba Umar ya tasa aka samu sassauci aka ƙarasa taron sunan cikin kwanciyar hankali. Ana kammala taron suna suka tattara suka koma. Habib ya wuce Zamfara ya bar Asiya a nan tana wankan jego ita da jinjirarta mai suna Shahida. Sai ya koma zuwar musu weekend har suka kammala wanka ta koma can Zamfara wajensa. Bayan komawar tata ne Allah ya ma mahaifin Mama Lubabatu rasuwa. Hankali tashi suka wuce Mina ita da Baba Umar. Wannan tafiya ita ce ta canza komai daga rayuwar Asiya Umar Ibrahim Girwato Ami.
Ita ce ta canza ta daga sarauniya 'yar gata zuwa baiwa da ƙaddarorin rayuwa suka zagaye.
Daɗi iya daɗi, sumbatu iya sumbatu a gurin oga. Hajiyata, kin gwada wannan sirrin mai taken cinnaka ko kuwa kawai labarinsa kike ji? Hajiyata, idan kina so ki samu oga a tafin hannunki, babu boka babu malam, to ki jarraba wannan sirrin mai taken cinnaka. Yana maganin sanyi, yana saka cikowar gaba, yana ƙara sha'awa, ga kuma ƙarin daɗi da kuma ɗanɗano. Sannan uwa uba yana matsi da kuma sauƙawa da mace ni'ima. Sirrinsa kuma mallaka ce. Kun san dai Hajiya Mira ta saba kawo muku zafafan mallakoki iri daban-daban. Ba na muku rantsuwa a kan kowace mallaka da na kawo muku, amma akan wannan sirri mai taken cinnaka zan iya rantse miki. Domin duk wata matsala da ta dame ki a gidan aurenki, mijinki ne kuke yawan samun matsala da shi, ko kuma kule-kulen 'yan mata yake yi, ko kuma wata macen ce ta ɗauke wa mijinki hankali a waje, matsala kuke samu da dangin mijinki ko kuma iyayen mijinki, ki yi amfani da sirrin cinnaka ki sha mamaki. In dai kika gwada wannan sirrin ba ki samu biyan buƙata ba, ki dawo in baki kuɗinki. Amma fa ina da sharaɗi, ba na ba wa mai kishiya. Ina da tarin mallakoki iri daban-daban wanda masu kishiya za su iya amfani da shi ba tare da sun cutar da abokanan zamansu ba. Amma ita wannan mallakar ba na ba wa mai kishiya, domin idan kika yi amfani da ita mijinki ya kusance ki, to tabbas zai iya rabuwa da kishiyarki. Kin ga kuwa kin zalunce ta. Hajiya Mira tana da sirrikan mallakoki iri daban-daban kamar su hatsabibiyar mallaka, mallaka mai sirinji, mallakar ƙarin kunama, mallakar mutuka raba, raƙumi da akala, shu'umar humra, shu'umar mallaka, bita zaizai. Kai akwai tarin mallakoki iri daban-daban. A ɗayan ɓangaren muna da magungunan ni'ima iri daban-daban, maganin matsi, turaren farin jini ga 'yan mata ko zaurawan da suke buƙatar mazajen aure. Muna da set ɗin mai jego da kuma set ɗin amarya. Uwa uba muna da maganin gyaran nono sadidan, zuma da kuma gari, sannan akwai na haɗiya. Dukkansu kuma na gargajiya ne. Sannan akwai maganin ƙara ƙiba ga wanda suke so su cicciko ta ko'ina su yi ƙiba. Muna da maganin hips garanti, dukkansu kuma na gargajiya ne. Akwai kuma maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Kai akwai sirrika daban-daban domin Mirabi Herbs, wato kamfanin Hajiya Mira, mata zalla yake kulawa da su. Da haka idan kina da wata matsala a matsayinki ta ‘ya mace a cikin gidan aurenki ne ko a wata mu'amalar rayuwa, ki garzayo Mirabi Herbs domin tattaunawa da Hajiya Mira da kuma samun shawarwari. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9. Sannan muna aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin: 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199, wato 070 68 55 80 96, 081 42 80 01 99.